Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunku da kasancewa da mu ta cikin shirin rahotanni na musamman daga shafin Inda Ranka, wanda ni Fadila Mahmud Kwajale zan jagoranta. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da haƙƙoƙin jama'a SERAP ta maka Shugaba Tinubu da hukumar NCC a kotu kan ƙarin kuɗin kiran waya da na data. NCC ta amince da ƙarin, wanda ya sa kuɗin kiran waya ya tashi daga ₦8 zuwa ₦16.5 a minti ɗaya, yayin da kuɗin sanya data 1 GB ya tashi daga ₦297.8 zuwa ₦431.25. Shi kuwa kuɗin aika saƙon karta kwana ya tashi zuwa ₦6 daga ₦4 da ake biya a baya. SERAP ta ce wannan ƙarin an yi shi ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma ya saɓa wa doka tare da keta haƙƙin 'yan Najeriya na 'yancin yin magana da samun bayanai. Kan wannan batun ne ya sa muka zanta da wasu daga cikin al'ummar gari masu ta'ammali da siyan datar da kuma kiran waya har ma da tura saƙo, ga kuma abin da suka ce.
Gaskiya mun yaba wannan ƙungiya ta Serap, kuma muna fatan wannan korafi a ce ya karɓu, domin 'yan ƙasa gaskiya mun shiga matsi sosai, a musamman tun da muka ji a wannan kuɗin ƙarin data. Gaskiya muna yaba wannan ƙungiya ta Serap, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya shige mata gaba.
Abin da zamu ce dangane da wannan ƙungiya, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya taimake su, kuma abin da suke dan al'umma, Ubangiji Allah ya sa musu a mizanin su. Kuma batu da ake na wannan ƙarin data ko kuɗin kira, dama ƙari a Najeriya ba bakon abu bane ba. Yawa sai dai mu ba za mu ce mutane su tashi hankalinsu, a ci gaba da haƙuri, mu mun san cewa akwai kunyar ƙarshe. Muna fata saboda nasarar su nasarar al'umma ce, kuma duk inda aka ce adalci ake so, Ubangiji yana na to zai taɓa ni mana, tunda ni ma talaka ne, tunda sai na fita na yi kwadago, walau sanyi walau damuna, sannan zan samu. Kuma zan yi kira ne wala Allah ɓangaren kasuwanci na ne ko na sada zumunci da sauransu.
Comrade Salisu Gambo Datol ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin bayani game da batun.
Wannan abu da ita ƙungiyar Serap ta yi abu ne mai kyau, domin irin waɗannan ƙungiyoyin da ita da CISLAC da Amnesty International su ne ƙungiyoyi yanzu wanda suke magana da yawun talaka. Idan muka duba wannan ƙarin kuɗin kira da ita hukumar sadarwa ta yi ta NCC, za mu ga cewa mu kuma irin matsalar da suke faruwa a harkar sadarwar, kamar mu da za mu sa kuɗi kuma datar ma ya zamanto an kashe ta gabaki ɗaya ba ta aiki, gashi kana da buƙata ko kasuwanci ko wani abu, ko kuma ka ga ka kira mutum a ce ma baya nan, ko kuma a ce ma wayar a kashe take, ko kuma haka kurin sai kaga kana waya an katse ka. Mu ina irin wannan dokar wacce ake ce da ita Cooperative Social Responsibility, wanda idan akwai irin waɗannan matsalolin za mu ga wani abu da za a magance matsalolin domin a taimaka al'umma. Na farko, waɗannan hukumomi na sadarwa a arewacin Najeriya ba ma ganin gine-ginen da suke yi kamar gadoji ko makarantu ko kuma asibitoci ko kuma wani abu wanda suke yi, wanda kullum zaka ga kwasar kuɗin mutane suke da kayi wayar da baka yi ba. Haka ma zaka ga kayi transaction ba sabis ɗin, sai ka ga transaction ɗin ya makale. Irin waɗannan mu matsalolin, wanne irin abubuwa aka tanadar mana domin warware irin waɗannan ko kuma dawo mana da hakkinmu?
To, ko me dokar ta ce kan irin wannan? Barista Lawal Lawan Usman lauya ne mai zaman kanshi a nan Kano, ya yi mana ƙarin haske akan batun.
Ita wannan ƙungiya ta Serap ta ya zayyana cewar wannan ƙarin abu ne da yake ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma ya saba wa dukkan doka, kuma ba a yi wa 'yan Najeriya adalci ba, kuma an taka hakkinsu da yake a cikin constitution, yake cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, na 'yancin faɗar albarkacin bakinsu da kuma dama ta kan kowane irin bayani da zayyana shi, ko ta kan intanet ko kuma ta kan waya. Sannan ita wannan hukuma ta kuma zayyana cewar lalle lalle ita hukumar da take kula da kamfanonin sadarwa da kuma yanayi ba ta yi lura da dukkan ɓangarorin 'yan Najeriya ba, musamman hukumar da take Federal Competition and Consumer Protection Commission, wata ke FCCPC, cewar wannan abu ba bisa doka yake ba kuma zai taka hakkin 'yan Najeriya. Ita shi wannan shari'a wadda aka shigar da ita a babban birnin tarayyar Abuja, a inda ita wannan hukuma take neman kotu na farko ta ayyana wannan ƙari da aka yi cewar ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya kuma ya taka hakkin 'yan Najeriya. Sannan ita wannan ƙungiya ta kuma neman lalle-lalle kotu da ta ba da umarni cewar a dakatar da aiwatar da wannan ƙari nan take kafin a gama wannan shari'a.
Ƙungiyar dai na roƙon kotu ta bayar da umarnin dakatar da NCC, wakilanta ko kamfanonin sadarwa daga aiwatar da ƙarin kuɗin.
To baki ɗaya rahotanni na musamman ɗin kenan a wannan lokaci, amma kafin mu sallama za ku iya kasancewa da mu a inda kuke ta shafukanmu na yanar gizo-gizo a www.indaranka.com ko shafinmu na sada zumunta irin su Facebook, Instagram, X wato Twitter har ma da TikTok, duka dai da sunan Inda Ranka, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Sunana Fadila Mahmud Kwajila da na gabatar nake cewa ku kasance lafiya.